Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta sa ka susuce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka a tsugunni.
Bai kamata ina cutar da zuciyata ba. Ya kamata in je in gaya ma Usman ina son shi. Don ya ce baya so na, kuma yanzu ya dawo ya ce yana so na. Sai in ƙi shi. Gaskiya shawarar da suka bani ba zan iya ba, domin yana cutar da rayuwana. Ba zan tsaya in zalunci kaina ba akan ina son shi, sannan ɓoye ma zuciyata. Na ga alaman tunda Usman ya sa hannu ya mare ni, na watsa mai ruwa. Da ƙyar in ba sai zo ya daina sona ba. Gaskiya ya kamata in yi tunani, in yanke hukunci. Kawai bari in je in same shi domin in gaya mai cewa ina son shi a gaban kowa.
Haba Khadija, ta ya za a ce mun tsara magana kuma yanzu ki zo kina mana?
Dakata! Ba zan iya ɗaukan alƙawarin da na muku ba, domin ni da Usman muna son junanmu. Saboda haka yanzu za ku ji da kunnenku. Usman, ina.
Dakata Khadija. Ya za ki ce kina son Usman? Usman ba son ki yake ba da gaske. Ke da kanki tunani. Ya za a yi wanda kika ce kina so ya wulaƙanta ki lokaci ɗaya dawo ya ce na son ki? Usman ba son ki yake ba. Yana so ya amfani da wannan damar ne domin ya cimma wani burin shi na gaban da ke tsakanin mahaifinki da mahaifin shi. In kuma ƙarya ne, ya rantse cewa yana son ki.
Very good.
Idan kuma ya rantsuwa da cewa son da yake miki na gaskiya ne, ina haƙura. In kuma bai rantse ba, zai bar min ki har abada.
Ni Usman, bari rantse ma mana.
Gafara shi Allah. Ka je kina jin me yake cewa ko? Kuma kin yadda a cewa in rantse kafin ki yadda cewa kina so na. Shi fa cewa yana son ki, kuma zai iya komai domin ya ga ya raba tsakaninmu. Amma kin yadda. To ka je kina so ki san cewa ba zan iya rantsuwa a soyayya ba, domin duk soyayyar da aka mata rantsuwa ba ta da wani yadda, ko ba zan iya soyayyar da ba yadda ba. Ina so ki bashi kunya cewa dukkaninsu su ji cewa kina so na har yanzu Khadija. Ki faɗa cewa ba kya son shi, ni kike so. Ki faɗa mana.
Rabi'u, ina son ka.
Khadija, Usman nake ne fa.
Usman, ya haƙuri. Ni ba na faɗa haka bane da niyyar kuɗa bai same ka. Tashi mana. Tashi. In dai Khadija ne na mai tara bana. Ka tashi ku yi soyayya da ita.
Usman, Usman, ka tashi mana. Ina son ka. Ta ya za ka mutu ka bar ni? Ka san yadda zuciyata za ta shiga wani hali za ka bar cikin zuciyata, Usman. Bai kamata ka bar zuciyar nan ba, don Allah, Usman. Usman.
Ya haƙuri. Duka abubuwan da na faɗa kan Usman ɗan ƙarya ne. Yana son ki tsakani ga Allah. Na yi hakan ne don cusa kaina wajen ki. Da Allah ki ce mai tashi ku yi soyayya, ina haƙura da ki. Ba na so yin sanadiyar mutuwan mu. Da Allah ki ce mai tashi. Ki tashi ku yi soyayya tare da shi.
Rabi'u, ina so ka sani. Ka cuta soyayya. Ba ni na kashe Usman ba. Wallahi, kai ka kashe shi. Kuma ina so ka sani, da abin da ya faru da ni, wallahi kai ya sa. Ban taɓa ganin macuci irin ka ba. Ka cuta zuciyata. Ba zan taɓa yafe maka ba.
Ina doctor yake?
Yana ciki.
Usman, ina son ka.
Aba Usman, Aba Usman.
Gaskiya Khadija, yanzu ina son ki, ki haƙuri ki gafarta min dukkan abubuwan da na yi miki.
Dan Allah, wani alfarma muke so a wajenki. Duka abubuwan da ne miki, ki taimaka ki yafe mu.
Khadija, ki tashi! Khadija! Khadija, ki tashi!
Usman, dan girman Allah ka tashi Usman. Khadija, ki tashi dan Allah. Ka ki mace kin ma alƙawarin biskit. Usman, idan ka mutu ina zan dinga zuwa ina cika ciki na yanzu?
Soyayya halitta ce ta sa kai nishaɗi idan kai dace. Saɓanin hakan za ta sa ka susuce. San maso wani goshin wahala ne, wanda ka taimaka zai tashi ya barka.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Usman Muhammad Fulani, jarumi a cikin shirin fim ɗin So Halitta kuma darakta a cikin shirin fim ɗin. Ina godiya sosai da dukkan al'umma da suka kalli shirin fim ɗin So Halitta. Yau dai gashi mun kawo ƙarshen fim ɗin So Halitta season 1 13 episode. Kun ga yadda soyayyar Usman da Khadija ta kasance. Dama ba kowace soyayya ba ce ake yi. Wannan dama shine dalilin da ya muka sa So Halitta. To ga halittar ne ta tabbata, har Usman da Khadija suka rasa rayuwarsu ba su yi soyayya ba. To, ya season 2 zai kasance? Usman da Khadija sun mutu ko kuma ya labarin zai kasance? Mu ba mu sani ba. Mai yiwuwa za mu iya kawo muku season 2 nan kusa. Sannan kuma duk wanda suke ganin za su iya ɗaukan nauyin shirin fim ɗin season 2 na So Halitta domin mu sa tallansu a ciki, za su iya kiran mu ta wannan line 070 4500 4832, 070 4500 4832. Wannan shine layin za ku iya tuntuɓar mu. Sannan za ku iya kuma ba mu shawararinku a comment ta yanayin mu ci gaba da muku da shirin fim ɗin So Halitta ko kuma mu tsaya muku da shi iya 13 episode ɗin. Sannan kuma ina muku tallan sabon shirin fim ɗin da za mu yi, wato mai suna fim ɗin Biba da Masoya Biyu. Shirin fim ɗin Biba da Masoya Biyu shirin fim ne wanda zai kawo muku sababbin abubuwan da ba ku taɓa irin ganin shi ba. Soyayya ce wacce ba ku taɓa ganin irinta ba, ba a yi komai ba a So Halitta. Fim ɗin Biba da fim ɗin Masoya Biyu, na tabbata za ku ji daɗin shi sosai. Insha Allahu nan da ba da jimawa ba za mu kawo muku. Sannan matsalar da muka samu a So Halitta na rashin kawo muku shi ba da wuri ba, sai mun tafi wata ɗaya mu sake episode. Insha Allahu a fim ɗin Biba ba za ku samu wannan matsalar ba. Za ku dinga samun shi duk bayan sati ɗaya ne. Duk bayan kowane sati ɗaya mu dinga sake episode ɗin. Kada ka bari a baka labari. Ki gaya ma ƙawarki, ka gaya ma abokinka. Masu shirin fim ɗin So Halitta suna nan suna fara shirya wani sabon fim mai suna Biba da Masoya Biyu.
Na gode, sai mu haɗa wani sabon series ko kuma a ci gaban So Halitta. Na gode.
Akwai gagarumin shirinmu da za mu fara, wato mai suna, na rantse da Allah ni kaina na ƙosa in ga an fara wannan shirin. Kadda ku bari a baku labari, mai suna